Alaikum ‘'ya'yanmu amanarmu kashi na 13. Asabe ta taɓe baki ta ce, Allah ya bada sa'a. Laure ta ce amin. Tashi ta yi ta bar mata ɗakin, amma haƙiƙa ta shiga tashin hankali jin abin da Jamil yake faɗa ma Mubina. Wai jini ɗaya kenan. Baby, matuƙar ina tare da ke ba zan taɓa aure ba. Idan kina ɗebe mani kewa ban damu na je wajen wata ba. Haƙiƙa baby, ina jin ki har cikin zuciyata. Na gode da kika fahimci halin da nake ciki na sha'awa har kike iya rage mana ita. Girgiza kai Laure ta yi da ta ƙara tuna abin da ta ji. A fili ta ce Allah ya kyauta. Kasancewar Momi ba ta zama saboda wannan satin ana bukukuwa ya sa Laure ba ta samu damar yi mata magana ba, amma ta bari idan ta gama hidimar za ta yi mata magana. Cikin kwana 4 aka yi bikin Salim sosai. Walimar da Umma ta haɗa ta ƙayatu, ta burge mutane da yawa don malama babba ta iya wa'azi. Yanda ta yi magana akan zamantakewar aure da yanda mace za ta kula da 'ya'yanta. Sosai abin ya ƙayatar. Mata da yawa a wajen sai da suka ɗauki alƙawarin matuƙar za su yi biki sun gama ɓata kuɗinsu wajen yin Mother Days ko wani fati, domin walimar ta ƙayatar sosai. Haka aka tashi jikin mata duk ya yi sanyi. Duk da kusan al'ada ce ta mata, matuƙar za su je wajen wa'azi to jikinsu sai ya yi sanyi. Sai dai wasu kafin su isa gida shaiɗan yake samun nasarar fitar masu da abin da ya shiga kansu. Wasu kuma ana yin kwana 2 za su koma ga aikata laifin da suke yi, yayin da masu rabo suke ɗorewa. Umma ta samu mutane, sai dai Laila bata bari an gama walimar da ita ba, ta fice wajen miji. Momi kan bata je wajen walimar ba, dan a ranar suna wajen Mother Days na wata ƙawarta da ta shirya saboda bikin ɗiyarta. Sai washe gari ranar Asabar sannan ta je ta yi ma Umma Allah sa alkhairi. 20,000 ta bata gudunmuwa, bata wani daɗe ba ta tafi don za ta je wajen biki suna da dina da dare. Haka aka ɗauki amarya aka kai ta gidan mijinta, sai dai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. A gidan su Maryam ma bikin su yayi kyau, sai dai su walimar su a islamiyyar su suka yi ta, malaman su ne suka haɗa mata. Mima da Sauda duk sun je, don Maryam ƙawar Mima ce. A lokacin bikin Mima saura wata ɗaya. Lokacin da za a kai amarya Sauda bata tafi tare da Mima ba, don sun yi waya da Idris mijin Nafisa za su zo da abokinsu su ɗauke ta. Lokacin da Mima ta ce ta zo su tafi, ta ce su tafi tana wajen walima. Bayan sun tafi su Idris suka zo, haka Sauda ta zame jiki ta shige mota suka tafi. Dama yana baya, abokin shi kaɗai ne gaba. Tana shiga ya jawo ta ya rungume ta. Dariya abokin ya ce gaskiya wannan Sauda ɗin taka ta haɗu. Ai ya daɗe yana bani labarin ki. Murmushi Sauda ta yi ta gaishe shi. Idris ya ce abokina mu ma kwanan nan za a sha bikin mu ni da Sauda. Abokin ya ce ai gaskiya ta yi. Idris ya ce kai dai bari, dan ma ba ma samun sakewa a gida. Ranar ina farin ciki za mu samu sakewa, mami za ta je unguwa, kawai Mima ta fasa fitar da za ta yi. Sosai na ji haushi. Abokin ya ce me zai hana ku riƙa zuwa ɗakina kuna shan firarku? Idris ya ce ai Saudan makaranta kaɗai take sa ta fita. Dariya abokin ya ce in dai tana son ka ai za ta iya sama muku lokaci. Idris ya ce Sauda za ki iya sama mana lokaci? Sauda ta ce ni dai tsoro nake ji. Ka bari na san Mima za ta je ƙauyen su mami ta yi sati saboda bikinta ya kusa. Ka san mami tana yawan fita, ai za mu samu lokaci za mu yi fira. Idris ya ce haka ne, ke ma kin kawo shawara. Haka suka tafi cikin gari sai da suka gama holewarsu sannan ya siya mata kayan daɗi suka kai ta gidan amarya. Suna zuwa ana shirin tafiya. Mima ta ce Sauda ina kika tsaya? Sauda ta ce kawai daga na je gida na ɗauko wani abu na samu su Halima sun tafi, har zan koma gida na samu wasu za su taho shine fa muka taho kuma gidan ya ɓace mana. Mima ta ce meye wannan a hannunki? Ta ce saurayin wadda muka taho tare ne ya siya mana. Ni dai ban ci ba saboda ban san abin da aka sa a ciki ba. Na aje na ce sai na je gida. Mima ta ce wuce mu tafi ga motar da za ta maida mu can. Ajiyar zuciya Sauda ta saki. Zaune Laure take a ɗakin Mami don ta yanke shawarar yau za ta faɗa mata abin da take son faɗa mata. Hakan yasa ta same ta har ɗaki. Ita kanta Momi ta yi mamakin ganin Laure a ɗakinta. Momi ta ce Laure lafiya dai? Duƙar da kanta ta yi ba ta yi magana ba. Momi ta ce idan wani abu ne ki faɗa mana, ba na so ina yi wa mutum magana ya yi shiru. Laure ta ce Hajiya ki yi haƙuri da abin da zan faɗa maki. Na san ban kai matsayin shiga cikin al'amuran gidanki ba, amma ganin yadda kike zaune da mu bisa gaskiya da amana yasa na ji ba zan iya rufe maki wani abu da yake faruwa a cikin gidan nan ba. Aje wayar da take hannunta ta yi ta maido hankalinta kan Laure, fuska cike da mamaki ta ce me yake faruwa Laure? Laure ta ce ba wani abu bane, akan 'ya'yanki ne. Ɗaura fuska Momi ta ce ban gane ba. Laure ta ce ki yi haƙuri. Dama yanayin yadda ƙarami da Mufida suke cuɗanya ne nake ganin kamar hakan bai dace ba a musulunci ba.
To kuma sai na ƙara cin karo da abin da ya fi nasu masifa. Domin tarayyar da Jamil da Mubina suke yi ta matuƙar tsorata ni. Kwana 2 da suka wuce na ji abin da ya firgita ni a ɗakin Jamil, kuma ba kowa yake faɗawa ba sai Mubina. Hajiya, na san baki san cewa Mubina tana kwana a ɗakin Jamil ba. Irin abubuwan da suke. Tsawa Momi ta daka ma Laure wadda ta sa ta yin shiru dole. Sosai ran Momi ya ɓaci, miƙewa tsaye ta tana zagaye. Laure kuwa zuciyarta a dake take dan ta san yau a dole ta bar gidan nan, shi yasa bata ji tsoron komai ba. Jiyowa Momi ta ce, kin ci matuƙar sa'a zaman da muka yi da ke, ba dan mun yi shekara da shekaru da ke ba wallahi yau sai kin bar mana gidana. Idan baki sani ba, Mubina ba ɗakin Datta take kwana ba, kallo kawai yake kai ta ɗakin shi. Kuma bana so ki faɗa mana abin da kika ji Datto yana faɗa mata, domin na san ba gaskiya za ki faɗa ba. Na san dole za a samu masu baƙin ciki akan zaman lafiyar da yarana suke. Babu wanda bai san irin shaƙuwar da take tsakanin yarana ba, hatta da 'yan biyu sun san meye shaƙuwa, kuma mu ne muka ɗora yaranmu akan wannan turba. Domin iyaye su ne suke koya yaransu son juna da shaƙuwa. Idan za ki lura, ko abinci wani baya iya ci matuƙar ɗaya baya nan. Wannan shi ake kira da zumunci. Ba su da abokan shawara sai junansu. Wani lokacin ko mu da muka haife su ba sa shawara da mu. Wannan shi ne zumunci na gaskiya. Ko yau muka mutu mun san mun ɗora 'ya'yanmu akan turba mai kyau. Kuma za su kula da junansu ko ba ma nan. Wannan shi ake kira da zumunci mai ɗorewa. Ina amfanin yaran da za su riƙa jin haushin 'yan uwansu? Duka wancan satin na ji ke da Asabe kuna maganar a ƙauyenku an samu wani ya farka ma ɗan uwan shi ciki saboda kuɗi. Me ya kawo irin wannan abun? Saboda babu shaƙuwa da soyayya a tsakaninsu. Tun da kike a gidan nan kin taɓa ganin wanda ya ɗaga ma wani hannu bare kuma a ce ya kai ga dukan shi? Ke kanki shaida ce. A cikin gidanmu ba mu san baƙin ciki ba da tashin hankali ba. Kuma matuƙar yaranmu za su ɗore a haka ba za mu taɓa samun baƙin ciki ba. Zuri'ar gidan nan sunanta Happy Family. Ko da ciwo wani yake yi, sauran 'yan uwan shi ba sa cikin walwala har sai ya warke. Ina matuƙar jin nauyinki saboda na yi zaman shekaru da ke. Daga yau ba na son ki ƙara sa ma yarana ido. Wato laɓe ma kike masu kenan ko? Ni na san irin tarbiyyar da na yi ma yarana. Ba za su taɓa aikata wani abu mara kyau ba. In banda abunki ma Laure da ƙauyanci da yake damunki, ta ina kika taɓa ganin ɗan uwa ya nemi 'yar uwar shi? Ciki ɗaya fa suka fito. Ai ko mutuwa tana jin kunyar idon uwa. Kada ki ƙara zo mana da irin wannan magana. Idan ba haka ba zan yi maki wulaƙancin da baki tunani. Kuma wallahi kin ji na rantse maki zan iya sawa a kama ki. Kin san dai yanda ƙazafi yake ko? Tashi ki bani waje. Shi yasa ma wani lokacin tarayya da ƙauyawa yake da matsala. Babu komai a kansu sai jahilci. Fita ki bani waje sakarya kawai. Ƙila a cikin yaranki an taɓa samun bunsuru, shi yasa kike tunanin haka a cikin yarana. To bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Idan ma fata kike mani zai ƙare a kanki. Fita fita. Tashi Laure ta yi idon ta cike da ƙwalla. Tsabar ta bar ɗakin. Tsaki Momi ta ce, ka ji mani mata da ƙarfin hali, ni za ki kawo ƙarar yarana? Wallahi na yarda. Akwai baƙin ciki tsakaninmu da talakawa. Suna matuƙar baƙin ciki da dukiyar da Allah ya ba mu. Amma laifina ne da na sake maku. Daga yau zan canza maku. Zan canza taku. Dariya kawai Asabe take yi a ɗakin su, don tunda ta ga Laure ta tafi ɗakin Momi ta bi bayanta, ta san idan ta dawo ba za ta faɗa mata yadda suka yi da ita ba. Shiru Laure ta yi tana goge ido. Zagin da Momi ta yi mata ya fi komai ɓata mata rai. Ta tabbata ta girmi Momi amma ta iya mata wannan rashin mutuncin daga faɗa mata gaskiya. Asabe ta ce, bai kamata ki yi kuka ba domin ke kika kai kanki, dama kuma kin san haka ne zai biyo baya. Ki ma gode ma Allah da ya tsaya a haka, da kin rasa aikin ki. Laure ta share idonta ta ce, ba komai, har ga Allah na fita, kuma insha Allah ba zan ƙara magana ba. A matsayin su na musulmai zan iya saka su cikin addu'ata. Idan Allah ya anshi addu'ata zai iya kare su daga sharrin shaiɗan. Idan kuma ya kama su daidai da laifinsu, wannan su suka jiyo, domin duk wanda ya taka dokar Allah ba zai ga da kyau ba. Za su biya bashin da suka ɗauka tun a duniya. Allah ya ƙara tsare mu daga sharrin zuciyarmu. Kuka kawai Ilham take yi lokacin da Yasir ya gama biyan buƙatar shi da ita. A ruɗe shi ma ya tashi, gaba ɗayansu hankalinsu ya tafi har suka aikata ba daidai ba. Wani fim suka gama kallo, hakan ne ya sanadiyyar faɗawarsu cikin aikata masha'a. Sakkowa Yasir ya yana bata haƙuri. Ilham ta ce, ka gama da ni Yasir, irin abin da nake guje ma kenan yasa nake hana ka kusanta ta. Yanzu ya kake so na yi idan ciki ya shiga jikina? Matsewa Yasir ya ce, don Allah ki daina faɗar haka. Mu ne fa Masu ba wasu magani. Maganar ciki ma ki daina yin ta. Kuskure ne, mun riga mun aikata shi. Daga ni har ke bawa mai laifi. Zuciyarmu ce ta ja mu. Idan baki manta ba, har ƙoƙarin tashi nake, ke ce kike ƙara jawo ni. Duka Ilham ta kai mashi tana hararar shi. Dariya ya ce, ai gaskiya na faɗa. Share idon ta ta ce, yanzu shikenan ba zan samu mai aure na ba. Yasir ya ce, Ilham, kina so na? Ido ta ƙura mashi. Murmushi ta yi ta rufe fuskarta. Yasir ya ce, idan har kina sona, ni kuma zan aure ki. Ɗago kai ta ce, ka tabbata? Ya ce, da gaske nake yi. Ta ce, shikenan, na yarda. Dariya suka sa ya ƙara rungume ta. Tashi ya ce, mu je mu yi wanka, mu je na siyo maki magani ki sha. Ta ce, an gama, my love. Dariya suka sa suka shige ban ɗaki. Jamil ne da Mubina suke kwance suna kallon wani shegen fim. Gaba ɗaya sun fita hayyacinsu. Jamil ya fi shiga damuwa don juyi kawai yake, bai san lokacin da ya cire ma Mubina rigar da take jikinta ba. Tana jin shi amma ta kasa hana shi don ita ma tana buƙatar hakan. Wasa ya fara yi da ita babu ƙaƙƙautawa, haka ta biye mashi. A ranar shaiɗan ya samu nasarar yin tasiri a kansu. A ranar Jamil ya kawo ma Mubina budurcinta. Ba su suka dawo hankalinsu ba sai da aka yi asuba. A firgice Jamil ya tashi kamar wanda aka tsikara, haka ya faɗo daga saman gadon. Hawaye ne ya ji sun fara zuba daga idon shi. Kallon Mubina kawai yake yana ja da baya yana girgiza kai. Ita ko ta ma kasa motsi don ta sha wahala. Hannu biyu ya sa ya dafe kanshi yana kuka mara sauti. Me yake shirin faruwa da su haka? Shi ne abin da zuciyarsa take tambayar shi. Da ƙyar Mubina ta iya buɗe idonta, hawaye ne suke zubo mata. Me ya haka suka aikata ita da yayanta, jininta, uwa ɗaya uba ɗaya? Jamil da yake zaune ya riƙe kanshi da hannu biyu, shi ma kukan yake yi. Ƙarar buga ƙofar ɗakin suka ji, gaba ɗayansu sai da cikinsu ya kaɗa. Muryar ƙarami suka ji yana faɗin, yaya ka tashi, gari fa yayi haske. Ina yaya Mubina? Na je ɗakin ta bata nan. Da ƙyar Jamil ya saisaita kanshi ya ce, kai mun tashi tun ɗazu, kallo muke yi. Juyawa ƙarami ya yi, matsawa kusa da Mubina ya yi, sam ta kasa kallon inda yake. Hannu ya kai ya kamo ta yana faɗin, baby, kin ga wata ƙaddara da ta faɗo mana ko? Ban taɓa tunanin irin wannan ranar za ta zo ba. Wai a ce ni ne na ɓata ma ƙanwata mafi soyuwa a gare ni rayuwa. Wannan abun kunyar har ina. Na shiga uku baby, rayuwata ba ta da sauran amfani. Wallahi gara mutuwata da rayuwata. Hannu Mubina ta sa ta rufe mashi baki tana kuka. Yaya ka daina faɗar haka, idan ka mutu ba zan iya rayuwa ba. Ka daina ɗaukar abin da kai mani wani babban laifi. Ni ce ka yi ma haka, kuma na ce na yafe. Ba zan taɓa bari ka shiga damuwa ba saboda ni. Matsala ɗaya nake tsoro shine a ce na yi ciki. Ban damu ba dan na rasa wanda zai aure ni, matuƙar za ka rayu a cikin farin ciki. Ina so ka bar wannan abun da ya faru a matsayin sirrinmu, kuma ba na so saboda wannan abu ka saka kanka damuwa. Idan har ka yi haka, ina mai tabbatar maka zan bar gidan nan. Saurin jawo ta ya rungume ta yana kuka, ɗaukar ta ya nufi banɗaki da ita. Bayan sun gama shiryawa suka yi sallah. Sai dai da ƙyar Mubina take tafiya. Saman kujera ya zaunar da ita, duƙawa ya dafa ƙafafuwanta. Kallon shi tayi tana murmushi, hannunta ya kama ya ce, baby, ba zan iya tafiya na barki gida ba. Na san mommy za ta iya fahimtar wani abu. Bara na je na ɗauko miki kaya mu tafi asibiti. Yau can za mu wuni har sai kin ji ƙarfin jikinki sannan. Ba zan taɓa bari ciki ya shiga jikinki ba. Ina so don Allah ki yafe mani. Daga yau ba zan ƙara kunna irin wannan fim ɗin ba. Na san tabbas shi ne ya sanadiyyar faɗawar mu wannan halin. Zan yi ƙoƙarin janye jikina daga gare ki, hakan shine zai hana mu ƙara aikata irin wannan kuskuren. Mubina ta ce, wallahi yaya ba zan iya abin da ka ce ba. Na saba da kai, ba zan iya nisantar ka ba. Idan kama haka shine abin da zai sa ni cikin damuwa. Girgiza kai Jamilu ya ce, ya isa haka Mubina. Saurin kallon shi ta yi, yaya yau ni kake kira da Mubina? Saboda ka samu biyan buƙatar ka shi yasa zaka guje ni ko? Ni da ka lalata ma rayuwa na yi haƙuri, amma kai zaka faɗi haka? Ture shi ta yi tana kuka, ta tashi da ƙyar ta nufi hanyar fita. Da sauri Jamil ya kamo ta yana faɗin, baby, so kike a san halin da muke ciki? Ture shi ta yi tana kuka ta ce, wallahi da irin wannan hukuncin da ka yanke mana gwara kowa ya san halin da muke ciki. Kamo ta ya rungume ta da ƙarfi ya ce, baby, ya isa, shikenan na janye. Ba zan ɗauki kowane mataki ba tun da haka kike so. Sai dai ba zan ƙara maimaita kuskuren da na yi maki ba jiya. Ina zuwa, bara na ɗauko maki kayanki. Yana fita ya ci karo da Mufida ta fito daga ɗakin Mubina. Ƙarasowa ta yi wajen ta ce, yaya ina kwana? Murmushi ya ce, lafiya lau, kin tashi lafiya? Ta ce, lafiya lau. Yaya, amma jiya yaya Mubina ɗakin ka ta kwana ko? Saurin kallon ta ya Jamil ya ce, me kika gani? Mufida ta ce, jiya da muka gama kallo zan kwanta wajen 2 na shiga ɗakin ta amma ba ta nan. Jamil ya ce, a ɗakin ta ta kwana mana. Fim ɗin da muka kalla ya yi tsawo shi yasa bata koma ɗaki da wuri ba. Kin san halin baby, tun da asuba ta je ta tashe ni saboda jiya fim ɗin bai ƙare ba muka kwanta.
Yanzun nan muka gama ganin shi. Mubina ta ce, Mufida ta ce, ai yaya Mubina akwai son kallo. Wucewa ɗakin ƙarami ta yi. Ajiyar zuciya ya saki ya shige ɗakin Mubina. Yana fitowa ya kai mata ta shirya, ya kawo musu Lipton suka sha. Haka ya kama ta suka fice, ko gaishe da su Momi ba su yi ba, sai dai ya kira ta ya faɗa mata ya tafi, kuma tare suka tafi da Mubina. Dariya Momi ta yi ta ce, Mubina sarkin rigima, sai kun dawo. Suna zuwa ya aje ta a ofis, kai tsaye famasi ya wuce ya samo mata magunguna har da na hana ɗaukar ciki. Sai da ya bata ta sha sannan ta kwanta saman doguwar kujerar shi. Nan take bacci ya ɗauke ta. Ya zo fita kenan Yasir ya shigo. Duk sai ya daburburce. Hannu Yasir ya miƙa mashi yana faɗin, abokina, wallahi yau kamar angon da ya ci amarci na ranar farko. Kallon shi Jamil ya ce, ba na son iskanci. Yasir ya ce, wallahi da gaske nake yi. Jamil ya ce, mu tafi, ni aiki gare ni. Kallon saman kujerar shi ya ce, abokina, yau da Mubina ka zo kenan? Jamil ya ce, ba ta jin daɗi, kuma ka san halin baby, idan ba ta da lafiya ba mai iyawa da ita sai ni. Dan ma ina da aiki da ba zan zo ofis yau ba. Yasir ya ce, Allah ya ba ta lafiya. Ko dai ka tumurmushe ta ne? Saurin kallon shi Jamil ya yi, gaba ɗaya idanuwan shi a waje. Dariya Yasir ya ce, wasa fa nake maka. Kawai na san tare kuka kalli wannan fim ɗin da na baka jiya. Hannu Jamil ya sa ya goge zufar da ta zubo mashi ya ce, mu je. Murmushin gefen baki Yasir ya ce, mu je. Fita suka yi. Jamil gaba ɗaya kamar wanda aka zare malaka. Ji yake kamar duk wanda ya gan shi zai gane abin da suka yi. Sai wajen ƙarfe 10 ya dawo ya kawo musu abinci. A lokacin Mubina ta farka kuma ta ji ƙarfin jikinta, don yanzu ba ta jin ciwon sosai. Ban ɗaki ta shiga ta wanke bakinta da fuskarta. A zaune ta iske Jamil yana jiran ta su ci abinci. Sam ya kasa ɗaga kai ya kalle ta don shi wata irin kunyar ta yake ji. Zama ta yi kusa da shi ta ɗora kanta saman kafaɗar shi tana tura baki. Hannu ya sa ya cire ƙafarta yana faɗin, mu ci abinci. Kallon shi ta yi, sai dai shi ba ita yake kallo ba, yana ƙoƙarin buɗe abincin. Hannu ta sa ta riƙe hannun shi. Ɗaga kai ya yi yana kallon ta. Langwaɓar da kai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, wai yaya, me yasa kake mana haka? Kana so na shiga damuwa ko? Dukar da kanshi ya yi. Hawaye ne suka zubo mata ta ce, wallahi matuƙar haka za ka riƙa mini ba zan ƙara zuwa inda kake ba, kuma ba zan ci abinci ba, ka cinye. Miƙewa ce tana shirin ɗaukar mayafinta. Kamo ta Jamilu ya ce, ki yi haƙuri baby, wallahi na daina. Da ƙyar ya lallashe ta, haka suka zauna, shi ne ma ya riƙa bata abincin a baki yana mata fira har ta saki jikinta. Nan suka ci gaba da firansu, sai dai Jamil yana daurewa ne kawai, amma shi kaɗai ya san yadda yake ji a zuciyar shi. Haka suka wuni a asibiti, ko da aka tashi ɗaukar ta yayi suka tafi wajen shaƙatawa. Ba su suka koma gida ba sai bayan isha. Zuwa lokacin Jamil ya ji sauƙi a zuciyar shi, dan Mubina tuni ta cire komai a ranta, sai ɗan ciwon da take ji kaɗan. A falo suka iske mutan gida, da gudu su Amira suka je suka rungume Jamil. Momi ta ce, yau kan kun yi mana hijira. Dadi ya ce, tunda yana tare da Mubina ai ba zai damu da dawowa gida ba. Dariya Jamil ya ce, yau kan baby cewa ta yi tare za mu tafi. Momi ta ce, ai ta shawo gajiya. Mubina ta ce, ni kan yau a ƙoshe nake. Hanyar ɗakin Jamil ta nufa. Momi ta ce, Mubina, na kamar idanuwanki sun faɗa, ko baki da lafiya ne? Gabansu ne ya faɗi. Jamil ne ya sauri faɗin, ciwon cikin ta ne na wata ta yi, don ko da muka je sai da ta sha magani sai kuma ta samu bacci. Momi ta ce, ai gashi nan kina tafiya kamar wanda ta ji ciwo a ƙafa. Dadi ya ce, ai lambo a wajen Mubina kamar jaririya. Sai ka je ka yi jinya tun da kai ne ka shagwaɓa ta. Murmushi Jamil ya ce, tun da bacci zaki ki tafi ɗakin ki. Turo bakin Mubina ta yi ta ce, ni sai na ya kallo. Juyawa ta yi ta shige ɗakin shi. Da kallo Jamil ya bi ta. Momi ta ce, tun da ta ce kallo za ta yi ka bar ta, idan bacci ya ɗauke ta sai ka tashe ta ka raka ta ɗaki. Jamil ya ce, sai da safen ku. Ƙarami ya ce, amma yaya kamar akwai abin da yake damun ka ko? Saurin juyowa ya ce, me ka gani? Mufida ta ce, Allah ni ma tun ɗazu zan yi magana. Shafa kai Jamilu ya ce, babu abin da yake damuna, kawai gajiya ce. Yau a tsaye na wuni, mun samu marasa lafiya da yawa. Dadi ya ce, ai gara ku je ka huta. Juyawa ya shige ɗaki. Momi ta ce, daga shi har 'yar lelen tashi babu lafiya. Dadi ya ce, in dai datta ne yanzu zai warware ya yi jinyar Mubina. A kwance ya samu Mubina bacci har ya fara ɗaukan ta. Kallon ta ya ce, baby, na faɗa maki bacci kike ji, ki tashi ki tafi ɗaki. Juyi Mubina ta ce, wallahi wanka ma nake so na tashi na yi amma kasala nake ji. Zama ya kusa da ita ya ce, ki je ki wankan ki kwanta. Mubina ta ce, gaskiya ya a nan zan kwana. Zai yi magana ta yi saurin rufe mashi baki. Kallon ta kawai yake yi, ta ce, da gaske nake, ba zan iya bacci ba tare da na ji ka a kusa da ni ba. Jamil ya ce, baby, babu kyau fa abin da muke yi.
Tashi ta yi ta fara cire kaya tana faɗin, ƙaddarar mu ce haka. Towel ta ɗauka ta shige banɗaki. Hannun shi ya buga saman gado tare da dafe kanshi. Zuciyarsa tana ƙara kwaɗaita mashi Mubina, amma yana tsoron aikata saɓo. Haka ya zauna har Mubina ta fito. Kallonta kawai yake tana goge jiki. Ido ya lumshe yana jin wani yanayi a jikin shi. Saurin tashi ya shige banɗaki. Ya daɗe kafin ya fito. Yana fitowa turare ya fesa, ya sa gajeren wando. Wutar ɗakin ya kashe ya haye saman gado. Yana hawa Mubina ta gangaro kusa da shi ta shige jikin shi. A hankali ta ce, "Ya yau babu kallo ne?" Murmushi ya bugan mata kai. Dariya ta sa ta ƙara shigewa jikin shi. Hannu ya sa ya ƙara rungume ta. Daga haka bacci ya ɗauke su. Tun daga wannan rana Jamil bai ƙara kusantar Mubina ba, sai dai ba su daina sauran wasannin da suke yi ba, kuma ya daina kallon fim ɗin Yasir. Har zuwa yanzu Mubina a ɗakin shi take kwana. San Jamil ya manta da Mubina ƙanwar shi ce, jin daɗin su kawai suke yi. Ƙarami ne ya fara zargin akwai wani abu da yake faruwa a tsakanin shi da Mubina, sai dai sanin irin shaƙuwar da ke tsakanin su yasa ya yi saurin cire zargi daga ran shi. Yasir da Ilham kuwa sai abin da ya ci gaba, yanzu gaba ɗaya ba ta zama asibiti sosai, sai kanshi sauri yake, shi kanshi sauri yake ya gama abin da zai su fita. Sosai suke soyayya, kuma bai daina biyan buƙatar shi da ita ba, tun tana jin tsoro har ta saba. Ko da cikin weekend ne tana fitowa asibiti don su haɗu da Yasir. Gaba ɗaya ta gama bashi yarda, yanzu sam bata kula Jamil, ko ta wajen ofis ɗinsa bata bi.